Karkatar da harsunansu a wajen karatun littafin da Allah ya ba su, ce at-Taura, litahsabuhu min al-kitab, dan ku masu sauraro ku zaci cewa littafin suke karantawa. Wa ma huwa min al-kitab, alhalin baya daga cikin littafin. Wa yaquluna huwa min indillah, suna ma fitowa ƙarara su ce wannan abin da suke faɗa daga Allah ne. Allah ya ƙaryata su ya ce wa ma huwa min indillah, wannan abu da suke faɗa ba daga Allah yake ba. Wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun, suna faɗar ƙarya su dangana wa Allah alhalin suna sani. Anan Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana halin waɗannan wato ɓata garin malamai na Yahudawa waɗanda suke amfani da littafin Allah a Taura wajen batar da al'ummarsu ta Yahudawa. Suna ƙirƙirar ƙarerai da maganganu na ƙarya, suna danganta su zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, suna kuma ƙaryata abin da yake na gaskiya, suna ɓoye ta. Allah subhanahu wata'ala ya nuna rashin wato kunyar da waɗannan malamai na Yahudawa suke da ita, ba wai su taƙaita wajen faɗar ƙarya a kaikaice ba, a'a, su fitowa suke ƙarara, wa yaquluna huwa min indillah, ƙarara suke fitowa su ce abinda suke faɗa ɗin nan daga Allah yake. Akwai wanda zai yi ƙarya amma a kaikaice, idan mutum ba mai wato zurfin hangen nesa bane ko zurfin ilimi ba zai gano ƙaryar yake yi ba, zai yi ƙaryar amma a kaikaice. A'a, su waɗannan ba magana ce su yi ƙarya a kaikaice ba, a'a, ƙarara suke fitowa su yi ta, sannan kuma saboda rashin kunya sai su ce huwa min indillah. Allah ya ƙaryata su ya ce wa ma huwa min indillah, ƙarya suke wa Allah, wannan abin da suke jingina wa Allah ba daga Allah yake ba. Allah ce wa yaquluna ala Allahi al-kadhib, suna fitowa ƙarar su faɗa ƙarya su dangana wa Allah. Ƙaryar da suke yi ba wai suna yi wa wani mutum ƙarya bane, ko su yi wa wani malamin su ƙarya, ko su yi wa wani shugaban su ƙarya. A'a, Allah mahalicci wanda ya san abin da yake cikin zukata, wanda babu abin da yake boyuwa gare shi, sai suke wa ƙarya. Anan Ubangiji subhanahu wataala ya sake fito da maganar cewa ƙarya suke yi masa ƙarara, ya fito da lafazin jalala cewa ya quluna ala Allahi al-kadhiba, dan ya nuna maka mummunan aikin da suke yi. Ƙarya suke yi kuma Allah suke dangana wa ƙarya. Akwai ƙarya da mutum zai yi wa kansa, akwai da zai yi wa waninsa, akwai da zai yi wa wani babba. Amma mafi munin ƙarya ita ce ƙaryar da za ta danganci addini, ƙaryar da za a yi a dangana ta da Allah ko da manzansa. A yi ƙarya kuma a ce haka Allah ya ce, ko haka Allah ya ce a yi, ko haka Allah ya umarni, ko haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni. Irin wannan ƙaryar ta fi kowace muni, ta fi kuma kowace ƙarya haɗari. Wai ƙaryar da mutum zai yi za ta taƙaita ne a kansa shi kaɗai ko akan wasu ‘yan tsirari, amma ƙaryar da ta danganci Allah subhanahu wata'ala, ta danganci addinin Allah, to wannan ƙarya ce mai haɗari da ba za ta taƙaita akan mutum ɗaya ba, za ta shafi dukkan wani wanda yake bin wannan addinin, domin zai iya ɗaukan maganar ya aiki da ita a matsayin gaskiya, zai iya yayata wannan magana, zai iya kai ta gaba ya karantar da ita a matsayin gaskiya. Yasa yi wa Allah ƙarya da manzansa tafi kowace irin ƙarya hatsari. Allah ce wa yaquluna ala Allahi al-kadhib, suna faɗar ƙarya su dangana wa Allah. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya sake bayyana wato ƙara fito da mummunan halinsu a fili, yace wahum ya'lamuna, wato ƙaryar da suke suna sane kuma ƙarya suke a zuciya sun san cewa ƙarya suke yi wa Allah. Wataƙila a keɓe, idan suka keɓe da junansu sun san ƙarya suke yi, ba wai ƙarya ba ce da suka yi bisa kuskure ko bisa rashin sani ko bisa ijtihadi, ce mutum yana ƙoƙarin faɗar gaskiya sai ya samu tuntuɓan harshe ko mantuwa ko wani abu. A'a, wahum ya'lamuna, suna sane da gangan suke wannan ƙarya. Ubangiji ya ƙarfafa jumlar da damirul fasli ba da abin da wahum ya'lamuna, da fito da damirin su ƙarara dan a nuna cewa su a karan kansu sun san cewa ƙarya suke wa Allah. To a wannan aya da za mu shiga, Allah subhanahu wataala ya bambaci wani ɓangare na miya, wani ɓangare na miyagun ƙarerayensu, kuma wanda ya fi kowanne haɗari. Mafi ƙaryar da ahlul kitabi suka yi wa Allah subhanahu wataala, ƙaryar da suka yi da'awar cewa wasu Daga cikin annabawa cewa sun yi kira zuwa ga abauta musu ba Allah ba. Don haka suka ɗauke su a matsayin iyayen giji. Allah subhanahu wata'ala a wannan ayar bayanin irin wannan ƙarya da girmanta, kuma ya nuna cewa ƙarya ce wadda ba za ta yi ba ga mai hankali ya yarda da ita, a ce annabawan Allah waɗanda suka fi kowa tsarki da kamala da tsoron Allah a ce su suka kirawo zuwa ga abauta musu. Allah ce ma kana li basharin, ba zai yiwu ba, ba za ta taɓa yiwuwa ba ga wani mutum cikin mutane an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwa, wanda Allah zai bashi littafi, ya bashi hukunci, ya kuma bashi annabta, wato ya bashi ilimi, ya bashi annabta, ya bashi matsayi, ya bashi annabta wanda ita ce mafi ƙololuwar wato matsayi da Allah subhanahu wataala zai zaɓi mutum ya bashi. To a ce ya zaɓe shi, ya bashi wannan matsayi, ya saukan masa da littafi, ya saukan masa da hukunce-hukunce, ya san wane ne Allah, sannan kuma sun mai ƙula linnasi, sannan kuma ya riƙa cewa mutane kunu ibadan li min dunillah, ku zamo bayina ba na Allah ba. Ce wannan ba zai yiwu ba, ya zo na cewa mutane ku bauta min ba Allah ba, ko ya ce ku bauta min tare da Allah, wannan ba za ta yi ya faɗa ba. Wato annabawan Allah su ne mafi tsarki daga cikin halittar Allah subhanahu wata'ala, su suka fi kamala, su ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala yake zaɓa daga cikin mutane. Yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas, yana zaɓo su daga cikin mala'iku, yana zaɓo manzanninsa daga cikin mutane. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, Allah shi yafi sanin ina ya dace ya sanya manzancinsa, wa ya dace, wa ya cancanta ya bashi annabta. Shi yasa aqidar mu ta ahlus sunna, ita annabta ba wai neman ta ake a samu ba. Annubuwa laysat muktasaba, ba neman ta ake a samu ba. Mutum za a ce ba za a ce wannan ai yayi ta ibada ne, yayi ta ambatan Allah, yayi ta salloli, yayi ta nafilfulu, yayi ta kaza, yayi ta kaza har ya samu annabta. Babu wannan. Saboda haka ita annabta kyauta ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala da yake zabar wani wanda ya ga dama cikin bayansa ya bashi, ko baya sanya ma wani wannan matsayi sai wanda yake da wato ɗaukaka da kamala a wajensa. Saboda haka tafi ƙarfin a neme ta a samu, sai dai kyauta ce daga Ubangiji subhanahu wata'ala. To mafi ɗaukakar mutane, mafi tsarkin mutane da kamalar mutane su ne annabawa. Allah ya zaɓo su saboda dacewar a basu wannan matsayi, ya kuma basu. To ba zai yiwu ba a ce sun yi wani umarni wanda ya saba ma wannan matsayin da Allah ya basu, a ce sun yi umarni na abauta musu, kai ko da ma su yi umarni na saba wa Allah, ba za su yi ba. Annabin Allah ya yi umarni a saba wa Allah yana sane, ba zai yiwu ba. Ballantana kuma ya yi umarnin a riƙa bauta masa tare da Allah, ko ma ya yi umarnin a bauta masa a bar bautar Allah. Kaga a jingina wa annabawa ko wani daga cikin annabawan Allah cewa ya yi umarni a bauta masa, wannan abu ne da ya saba wa hankali, ya saba wa ilimin duk wani wanda ya san mecece annabta, ya san su wane ne annabawa. Haka annabawa ba sa faɗar haka, ba za su ce a bauta musu ba. Ba wani annabin da ya kira zuwa ga a bauta masa, la annabi Isa wala Uzair wala waninsa, ya ce a bauta masa, ya ce mutanensa ku bauta min, babu shi. Shi yasa zaka ga su Didat lokacin da suke tattaunawa da ahlul kitabi nasara, suka ce a kawo musu kalma ɗaya a cikin Bible da annabi Isa ya ce ku bauta min, ni Allah ne. Saboda haka za ka ga duk wani wanda yake jin ya isa a cikin malamansu, idan aka yi masa wannan ƙalubale ba iya ansa shi. Ku kawo single word, haka yake cewa, ku kawo kalma ɗaya da ya ce ni Allah ne, ku bauta min, babu ita. Duk da irin wasanni da aka yi da littafin, amma Allah subhanahu wataala bai ba su damar sun shigar da wannan kalmar ba, cewa ga inda Annabi Isa ce ni Allah ne, ku taho ku bauta min, babu shi. Saboda haka ba za ta yiwu ba wani annabin Allah ce a bauta masa. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allah rabbi wa rabbakum.
وكنت عليه.
Ba abinda na gaya musu sai abinda kai umarni da shi, ka umarce ni da shi, na cewa ku bauta wa Allah, shine ubangiji na, shine ubangijinku. Shi yasa lokacin da yake cikin zanin goyo da yayi magana cewa inni abdullah, ni bawan Allah ne. Saboda shi bawa ne ba abin bauta bane.
Saboda haka Allah anan ya yanke hukunci ya kuma wanke annabawansa duka, ce ba za ta yi wani annabi ya ce shi Allah ne ko shi abin bauta ne a zo a bauta masa. Duk wani wanda zai jingina wani abu na bauta ga wani Allah cikin annabawa ko cikin manyan salihai, to wannan yana yi ne a gaban, a raɗin kansa, wato yana gaban kansa ne, babu wani daga cikin bayan Allah na ƙwarai da ya taɓa irin wannan umarni, kuma wannan abin da zai ba zai shafi wannan annabin ba sai da zai cutar da shi. Allah subhanahu wataala zai tsayarwa da masu bautar Annabi Isa hujja a ranar gobe kiyama kafin ya kama su da azabarsa. Ya kawo Annabi Isa da mahaifiyarsa, anta qulta lin-nas ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah. Ala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. In kuntu qultuhu faqad alimta. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik. Innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bih. An i'budu Allah rabbi wa rabbakum. Saboda haka a gaban su zai yanke musu duk wani hanzari. A yayin da zai tsaya gaban Ubangiji ga su gashi. Ya ce subhanaka, barki ya tabbata gare ka. Ba abin da na gaya musu sai umarnin da ka bani. Ku bauta ma Allah shine Ubangiji na shine Ubangiji. Saboda haka wannan abin da suka yi sun yi gaban kansu. Malaman su ne miyagu su suka dora su akan wannan. Don haka ni babu ruwana. Shi yasa Allah subhanahu wataala anan ya wanke su yace ba zai yiwu ba a samu wani annabin da ya haka. Walakin sai dai ya ce da su kunu rabbaniyina, ku zamo malamai na Allah, ku zamo malamai masu hikima, masu haƙuri, masu juriya, masu ikhlasi ga Allah subhanahu wata'ala, masu bautar Allah, masu karantar da mutane, masu tarbiyyantar da mutane da ƙananan ilimi kafin a zo manya. Wannan shine ma'anonin da ita kalmar rabbaniyina take nufi. Ku zamo malamai masu hikima cikin karantarwarku, masu haƙuri da juriya da waɗanda kuke karantarwa, masu ikhlasi ga Allah subhanahu wata'ala da bautarsa, masu karantar da mutane, masu yi musu tarbiya da ƙananan ilimi kafin a kai manyan ilimi, masu aiki da abin da Allah subhanahu wata'ala ya sanar da ku. Don haka suna yin umarni ne da a yi karatu, a yi aiki da karatu. Suna nuna wa mutane wannan shi ne matattarar jin daɗi na duniya da lahira, shi ne ginshiƙin jin daɗi, ita ce hanyar samun sa'ada ta duniya da lahira, ilimi da aiki da ilimi. Gwargwadon yadda za ka rasa waɗannan abubuwa guda biyu, gwargwadon yadda za ka samu ci baya a cikin jin daɗin rayuwarka ta duniya ko ta lahira. Gwargwadon yadda za ka samu kamala cikin ilimi da aiki da shi, gwargwadon yadda za ka samu kamala wajen jin daɗinka na lahira, na duniya da na lahira. Saboda haka wannan kalmar rabbaniyo da malamai magabata, sahabbai da tabi'ai da malaman tafsiri sun yi maganganu a kanta wajen fito da ma'anonin da suke ƙarƙashin kalmar rabbaniyina. Ali ibn Abi Talib, Ibn Jarir al-Tabari da waninsa sun rawaito daga wajensa, yana cewa ma'anar rabbaniyina alladhi yurabbi ilmahu bi amali, shine wanda yake haɓaka iliminsa ta hanyar aikinsa. Wato yana ilimi kuma yana aiki da ilimi, iliminsa yana haɓaka tare da aiki da wannan ilimi. Kwatankwacin wannan aka samu daga Abu Razin Mas'ud ibn Malik al-Asadi, shi ma maganar da ya faɗa kenan cewa wanda yake haɓaka iliminsa da aikinsa shine rabbani. As-Suddi, Isma'il As-Suddi, ɗaya daga cikin malaman tabi'ai masana tafsiri, shi ma wajen fassara kalmar rabbani yace abin da ake nufi, yace fa amma rabbaniyuna fal hukama'ul fuqaha, masu hikima, masu magana da azanci da hikima, kuma waɗanda suke masana ilimi, to waɗannan su ne ar-rabbaniyuna. Haka nan Mujahid almajirin Abdullahi dan Abbas, shi ma haka ya fassara kalmar rabbani, yace rabbaniyuna ana nufin al-fuqaha'ul ulama, masu zurfin ilimi masana, su ne ar-rabbaniyuna. Yace wahum fawqa al-ahbar, suna sama da masana, da inda Allah ke cewa laula yanhahum ar-rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihim al-ithm wa aklihim as-suht labisa ma kanu yasna'un. Ce laula yanhahum ar-rabbaniyuna wal ahbaru, me yasa malamai na Allah da masana ba za su hana su faɗar zunubi ba da cin haramun? To shine shi wannan malami as-Suddi yake bambancewa tsakanin ar-rabbaniyuna da al-ahbar.
Ce ar-rabbaniyuna ana nufin masana, wato ana nufin malamai na Allah masu zurfin ilimi. Sai kuma al-ahbaru ana nufin masana. Yace sawaka al-rabbaniyuna suna gaba da al-ahbar. Wannan masani ne, wannan kuma malami ne na Allah mai zurfin ilimi. Wasu daga cikin masana tafsiri su kuma sun fassara ar-rabbaniyuna da cewa ana nufin jagorori, ana nufin jagorori waɗanda suke jagorantar mutane. Ibn Jarir al-Tabari alaihi rahmatullahi ya rawaito daga Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, ɗaya daga cikin magabata masu tafsirin Alqur'ani, yace ar-rabbaniyuna alladhina yarubbuna an-nas wulata hadha al-amr ko wulatu hadha al-amr. Yace waɗanda suke shugabanni su ake nufi da rabbaniyuna, su ne waɗanda suke jibintar al'amuran mutane. Ya kawo faɗar Allah subhanahu wa ta'ala wacce muka ambata suratul ma'ida, laula yanhahum ar-rabbaniyuna wal ahbaru, bai ya hana ar-rabbaniyuna, ce shugabanninsu da masanayansu ba za su hana su faɗar zunubi ba, ba za su hana su cin haramun ba. Saboda ar-rabbaniyuna sai fassara su da alwulatu, jagorori, sannan al-ahbaru sai fassara su da al-ulama. Ibn Jarir at-Tabari alaihi rahmatullah bayan ya kawo sabanin malamai wajen fassara kalmar rabbaniyuna, shin tana nufin malamai masana masu zurfin ilimi ko tana nufin jagorori shugabanni? Sai ya ce aulal aqwalu indi bis sawab, maganar da tafi zama daidai a wurina fil rabbaniyina wajen fassara kalmar rabbani, tace innahu jam'u rabbani, rabbaniyuna diyawa, ɗaya kuma rabbani. Yace rabbani ɗin nan mansubun ne ila ar-rabban. Ar-rabban shine matukin jirgin ruwa. Matukin jirgin ruwa shike jan jirgin da abin da ya ɗauko na mutane da kayayyaki, duk inda ya kada kan jirgin nan can zai tafi. Kaga shine jagora, shugaba. Yace to rabbani ana jingina wannan kalma ne zuwa ga rabban, wanda shine matukin jirgin ruwa. Yace alladhi yarubbu an-nas, wanda yake jagorancin mutane, wa huwa alladhi yuslihu umurahum wa yarubbuha, shine wanda yake gyara al'amuran mutane kuma yana jagorantar su, wa yaqumu biha, yana tsayawa da kula da sha'anin mutane. To ya kawo 'yan baitocinsa na Larabawa domin ya ƙara tabbatar da cewa kalmar a Larabci tana nufin haka. Sai ya ce fa'iza kana al'amru fi zalika alama wa safna, to idan haka abin yake, ar-rabbani ana nufin jagora wanda yake jibintar al'amuran mutane, yake musu tarbiya, yake gyara su. Ya ce wa kana al'alimu bil fiqhi, to masani wanda ya san addini, ya san ilimi, ya san yake da hikima, min al muslihina, daga cikin masu gyara, masu tarbiya a cikin al'umma, ya rubbu umuran nasi bi ta'limihim iyyahum alkhaira, yake gyara, yake jagorancin al'amuran mutane, yana gyara su ta hanyar koya musu alkhairi, yake kiransu zuwa ga abin da yake zama maslaha gare su. Wa kana kadhalika alhakimu at-taqiyyu lillah, haka nan mutumin da yake mai hikima, mai tsoron Allah. Yace wal waliyyu alladhi yali amura an-nasi ala al-minhaj alladhi waliyahu al-muqsituna min al-muslihin, haka nan da jagora wanda yake jagorantar mutane akan tsarin da mutane na ƙwarai masu adalci suke jagoranci, da jagora shugaba wanda yake tafiyar da al'amuran mutane akan tsarin jagorori masu adalci, masu gyara, waɗanda suke gyara al'amuran mutane suke tafiya a kansa, bima fihi salahu ajilihim wa ajilihim, da abin da zai gyara lahirar duniyarsu da lahirarsu. Yace wa aidatin nafi ilayhim fi dinihim wa dunyahum, da abin da zai samar musu da amfani, amfanin duniya da na lahira. Kanu jami'an mustahiqina, dukkaninsu sun kasance sun cancanci shiga ƙarƙashin wannan ayar da Allah subhanahu wata'ala ya ce walakin kunu rabbaniyina, ku zamo malamai na Allah, ku zamo rabbaniyai. Saboda haka Ibnu Jarir al-Tabari yana nufin wannan kalma ta ƙunshi dukkan wani wanda zai zamo jagora cikin al'umma, wanda zai jagoranci al'umma da iliminsa, da da'awarsa, da hikimarsa, da gyaran zukatan mutane da ya musu tarbiyya, da wanda zai jagoranci al'umma ta hanyar kula da al'amuransu, da yi musu siyasa ta adalci, da gyara musu rayuwarsu ta duniya da lahira, da yin adalci cikin hukuncinsa.
Yace to duk waɗannan sun shiga ƙarƙashin walakin kunu rabbaniyina. Saboda haka a wajen Ibnu Jarir at-Tabari kalmar ta ƙunshi duk waɗannan da magabata suka ambata, ta ƙunshi malamai fi darajatul ula, su ne a mataki na farko malaman na Allah waɗanda suke karatu, suke karantarwa, suke kuma yin da'awarsu da hikima, sannan kuma suke aiki da iliminsu. To waɗannan su ne a mataki na farko da suka shiga cikin kalmar rabbaniyina. Sannan kuma da shugabanni masu adalci waɗanda suke tafiyar da al'amuran mutane bisa hanya ta adalci, suke ƙoƙarin gyara mutane da ba su tarbiyya mai kyau a rayuwarsu. To waɗannan su ma sun shiga cikin wani. Saboda haka malamai na addini da jagorori na addini da kuma jagorori na siyasa masu gaskiya, masu adalci, duk sun shiga cikin kunu rabbaniyina a bisa yadda yake ambata. Yake cewa wali hadha qala Mujahid wa hum fawqa al-ahbar. Saboda haka Mujahid yake faɗar a cikin maganarsa da muka karanta, yana cewa ar-rabbaniyuna sama suke da masana. Akwai da ce masani ne, ya sani, amma ba lalle ya zama jagora ba. Amma wanda yake ya ilimi, ilimi mai zurfi, kuma ya san hikimar da zai kira mutane, yana kuma yin kiran, to wannan shine rabbani. Yace li'anna al-ahbara humul ulama والرباني الجامع إلى العلم والفقه البصر بالسياسة والتدبير والقيام بأمور الرعية. Yace domin al-ahbaru ana nufin malamai kawai, duk wani malami ya shiga ƙarƙashin kalmar ahbar, amma shi rabbani shine wanda ya haɗa ilimi da zuzzurfin, wato zurfin sani, da kuma bayan wannan kuma yake da basira wajen jagorancin al'umma da tsara musu rayuwarsu, da tsayawa da al'amuran da suka shafi talakawansa, da abin da zai gyara musu addininsu da duniyarsu. Cito wannan shine rabbani. Don haka rabbani yana sama da kowanne masani. Akwai masani ce masanin tattalin arziki ne, masanin siyasar duniya ne, masanin yau da harkokin yau da kullum, masani masani ga sanan dai. Ka je jami'o'in mu suna nan masana jangir. Amma rabbani shine wanda yake cikin al'umma, yake ƙoƙarin yi wa al'umma tarbiyya, yake ƙoƙarin karantar da al'umma, yake ƙoƙarin jawo da kaga wannan shine bambancin su. Haka rabbani masani ne, amma saninsa yana da zurfi, bayan kuma sani yana haɗawa da da'awa da karantarwa. Sannan shugabanni masu adalci duk sun shiga ƙarƙashi a bisa yadda Ibnu Jarir at-Tabari alaihi rahmatullahi yake bayani. Ibnu al-Qayyim rahimahullahu ta'ala cikin littafin Sadaru Miftahu Dar Sa'ada a ciki yake cewa al-alimur rabbani huwa alladhi la ziyadata ala fadlihi li fadili. Ace al-alimur rabbani, malami na Allah, shine babu wani wanda yake da falala da ya tsira tashi. Wala manzilata fawqa manzilati li mujtahid, babu wani mujtahidi da yake da matsayin da ya tsira nashi. Wa qad dakhala fil wasf lahu bi annahu rabbani, cikin sifar da aka bashi cewa shi rabbani ne, ya sifantu wasfuhu bis sifati allati yaqtadiha al-ilmu li ahlihi, ya sifantu da sifofin da ilimi yake hukunta wa masu shi. Akwai sifofi na mai ilimi wanda dole idan dai da ilimin to ya kamata a samu waɗannan sifofi tare da shi, inda ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, a samu tsoron Allah, a samu da'awa, a samu karantarwa, a samu hikima a cikin al'amuransa. To duk wanda aka ce rabbani ne to yana da waɗannan sifofi. Yace wa yamna wasfahu bima khalafa, kuma bai yi wa a sifanta shi da wani abin da ya saba ma irin waɗannan sifofi da ake sifanta masu ilimi da su. Wa ma'anar rabbani fil lugha, Ibn al-Qayyim ya ce a harshen Larabci idan aka ce rabbani ana nufin ar-rafi'u darajati fil ilmi, mai ilimi, mai madaukakiyar daraja ilimi, wato yana da mataki na ƙololuwa a wajen sani. Al'alil manzilati fihi, yana da matsayi na ƙololuwa a cikin ilimi. Wa ala hadha hamalu qawluhu ta'ala laula yanhahum ar-rabbaniyuna, ya ce to akan wannan ne suka fassara fadar Allah cikin suratul Ma'ida, laula yanhahum ar-rabbaniyuna, me yasa malamai na Allah ba za su hana su ba? Da kuma fadar Allah kunu rabbaniyina, walakin kunu rabbaniyina, ku zama malamai na Allah. Sai kawo magana Ibnu Abbas da yake cewa hukama fuqaha, kunu rabbani ay kunu hukama fuqaha, ku zama masu hikima, Ku zama masu ilimi. Abu Razin Mas'ud ibn Malik al-Asadi shi ma ya kawo maganarsa da yake cewa ar-rabbaniyun fuqaha ulama, kunu rabbaniyin ay kunu fuqaha ulama, ku zama malamai masu zurfin ilimi masana. Haka nan ya kawo maganar Abu Umar az-Zahid. Abu Umar az-Zahid al-Majiri shine Gulam Sa'lab, wanda aka san shi da yawan ruwaya daga malamin lugha ɗin nan Sa'lab Ahmad ibn Yahya al-Shaybani. Shi Abu Umar az-Zahid yake cewa na tambayi Sa'lab, shi wannan malami masanin lugha mai suna Ahmad ibn Yahya, an fi sanin sa da Sa'lab, na tambaye shi game da wannan harafi wato rabbani, me ake nufi? Sai ce shi ma ya tambayi malamin sa Ibn al-Arabi, domin yawanci za ga idan Abu Umar az-Zahid ya yi tambaya, shi kuma zai tashi ba shi ansa, zai ce to ni ga abin da malami na ya gaya mu. Yace in aka ce rabbani, ya ce ana nufin kana rajulan aliman amilan mualliman, mutum ne masani mai aiki da iliminsa sannan kuma mai karantarwa. Wato ba zai zama rabbani ba, ba zai cancanci wannan suna ba sai ya zama na farko mai ilimi, na biyu yana aiki da iliminsa, sannan yana karantar da mutane iliminsa. Qila lahu hadha rabbani, ya ce to wannan shi ake cewa rabbani, malami na Allah. Yace to in aka rasa wannan, ko aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan sifofi, ko ya zanto baya da ilimi, ko ya zanto yana da ilimin baya aiki da shi, ko yana da ilimin baya karantarwa, ya ce to wannan ba a kiran shi rabbani. Haka shi malaminsa Ibn al-Arabi ya gaya masa, shi kuma ya gaya wa almajirinsa Abu Umar az-Zahid. Haka nan Ibn al-Anbari, ɗaya daga cikin masana ilimin nahau, shi ma ya nakalto daga malamansa masana nahau, suka ce rabbani, kalmar rabbani ɗin nan kalma ce da aka jingina ta zuwa ga ar-rabbu. Ar-rabbu, ya ce wannan alifin da nunun da aka ƙara, an ƙara wani alifin da nunun aka ce rabbani, ya ce to wannan ana ƙarawa ne lil mubalaga, dan a nuna ya kai matuƙa wajen dangantuwa ga Ubangiji subhanahu wataala, dan ai mubalaga ne, kamar yadda suke cewa lihyani ko jabhani, wato mutumin da yake da gemu, wato kunzumin gemu, sai a ce lihyani, kaga daga lihiya ne, lihiya gemu, aka ƙara wani alif da lam ya nuna cewa gemun nasa ba kaɗan ba ne, yana da gemu sosai. Ko jabhani wanda yake da goshi, shi ma sai ce jabhani, sai ce to irin wannan ne, idza kana aziman lihiyati wal jabha, kuma da yake da kunzumin gemu kuma yake da gashi wanda yake da goshi zungurere haka, ce to wannan shine jabhani. To wannan shine abin da Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah a cikin littafin sa Miftahu Daris Sa'ada ya tabbatar dangane da lafazin rabbani, abin da yake nufi a wajen malamai. Yana nufin malami na Allah wanda yake da ilimi, yake aiki da iliminsa, yake karantar da iliminsa. Shi wannan shi suke kira rabbani, kuma matsayi ne da ba kowa yake kaiwa gare shi ba, ko cikin masana ko cikin masu ilimi, sai wanda ya taki wannan martaba ya sifantu da wannan sifofi sannan yake kaiwa wannan matsayi. In ya rasa ɗaya daga cikin sifofin nan, to ba za a kira shi rabbani ba. Wannan shine abin da Ibn al-Qayyim ya tabbatar. Malaminsa Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana da ra'ayin da nan ya saba wato da abin da almajirinsa yake ta faɗa. Shi Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana cewa rabbani ɗin nan nisba ce zuwa ga rabbaniyar safina, kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari ya faɗa. Cewa rabban shine wanda yake tuka jirgin ruwa, to matukin jirgin ruwa shine jagora, duk inda ya kada nan jirgin ruwa zai tafi da duk abin da yake ɗauke. Wannan shine shugaba, duk inda yayi nan mabiyansa za su tafi. Yace walaysa ila rabb, amma ba an jingina shi ne zuwa ga rabb ba, kamar da Ibn al-Anbari yake faɗa, zuwa ga rabban ne ba zuwa ga rabbu ba. Yace qila fa qala, sai Ibn Taymiyyah yake cewa qila inna rabbani mansubun ila rabb, ya ce an ce wannan rabbani din ana jingina kalmar ne zuwa ga rabbu, aka ƙara alif da nun kamar lahyani, lihyani da kuma jabhani. Wasu kuma suka ce ila tarbiyatihi linnas, an kira shi rabbani saboda tarbiyar da yake wa mutane. Wa qila ila rabbani safina, ko kuma an kira shi rabbani kamar yadda ake kiran mai matukin jirgin ruwa da rabban.
Sai ya ce wa hadha asahu, wannan shine yafi zama daidai. Yace fa innal asla adamu ziyadati fi nisba, domin al'asali in aka yi nisba kada a ƙara kowane abu. Li'annahum mansubuna ila tarbiya, domin anan an jingina su ne zuwa ga tarbiya. Wa hadhihi takhtassu bihim, wannan kuma aikin nasu ne. Rabbani shine wanda yake wa mutane tarbiya, rabbin nasa bi sigari ilmi qabla kibarihi, kamar yadda Ibn Abdullahi dan Abbas yake faɗa. Yana yi wa mutane tarbiya da ƙananan ilimi kafin ya je ga mai zurfi. Ce to kaga yana da alaka da tarbiya ne ba daga rabbu ba. Wannan kuma kaga aiki ne na masu tarbiya. Amma nisbatuhum ila rabbi fala ikhtisasa lahum bidhalika. Amma in kace ar-rabbu ne, to ai ba su kadai ne suka danganta ga Allah ba. Duk wani wanda yake bawa, duk wani bawa fa huwa mansubun ila rabb. Duk wani bawa ana danganta shi daga ubangijinsa ne. Da Allah shine rabbul alamin, shine ubangijin halittu duka. Saboda haka kowa da kowa yana dangantuwa zuwa ga rabbu, amma ba kowa ne yake dangantuwa zuwa ga tarbiya ba, ba kowa ne yake da dangantaka da tarbiya ba ko ba da tarbiya. Saboda haka su kuma anan ana ba su wata sifa ce da ta keɓance su, ta nuna su na musamman ne. Idan aka ce kawai an danganta su ne zuwa ga rabbu, to wannan sifar bata zama tasu su kaɗai ba, ba su zama na musamman ba. Amma aka ce an dangana su zuwa ga ba da tarbiya, yace to kaga anan an dangana su da wata sifar da ta zama tasu ta musamman. Yace fa amma nisbatuhum ila ar-rabb fala ikhtisasa lahum bidhalika, bal kullu 'abdin lahu fa huwa mansubun ilayhi, imma nisbatu umumin aw khusus, ko dai a danganta shi zuwa ga Allah dangantaka ta kowa da kowa, tunda kowa ubangiji ne ya halicce shi, shine rabbul alamin, ko kuma dangantaka ta musamman. Walam yusammi Allahu awliya'ahu almuttaqina rabbaniyina. Ibn Taymiyyah ya ce kakab a Alqur'ani ba inda Allah ya kira waliyansa annabawansa, ba inda ya kira waliyansa masu takawa da cewa ya sifanta su da rabbaniyuna. Haka nan bai kira manzanni da annabawa ya sifanta su da rabbaniyuna ba. Fa inna rabbani man yarubbu an-nas kama yarubbu ar-rabbani as-safina. Wanda yake jagorancin mutane shine rabbani, kamar yadda mai jagoranci mai tuka jirgin ruwa yake. Yace to saboda haka zaka ga a wani guri an ambaci kalmar rabbani an yabe su, kamar anan walakin kunu rabbaniyina, kaga an kawo ta ne a siyaki na yabo. Ku zamo malamai na Allah, ku zamo nagari masu yi wa mutane tarbiya. A wani guri kuma a ambace ta a mahallin suka, kamar a can da Allah ce laula yanhahumur rabbaniyuna ahbar, me yasa rabbaniyuna da masana ba za su hana su ba? Kaga anan a matsayin zargi ake yi, me yasa suna cikin su amma ba za su hana su laifi ba? Yace walau kanu mansubuna ila rabb, amma da jingina su zuwa ga Allah aka yi jinginawa ta yabo, lam yuzammu qattu, da ba za a soke su ba. To kaga wannan maganar Ibn Taymiyyah anan tana daidai da maganar Ibn Jarir at-Tabari cewa ar-rabbaniyun ana nufin shugabanni, shugabanni na siyasa ko shugabanni na ilimi. Amma yadda shi Ibn Jarir at-Tabari yake faɗa, shugabanni na siyasa ba kowanne ba, shugabanni masu adalci, masu gaskiya, masu yi mutane tarbiyya, masu hukunci da adalci, su ne suka cancanci shiga wannan ayar. Ce haka nan malamai ba kowane iri ba, malamai masu gaskiya, masu ilimi, masu zurfin ilimi, masu karantarwa da aiki da iliminsu, ce su ne za su shiga cikin wannan aya. Saboda haka shi al'alimin rabbani ba shi ne wanda kaɗai karantarwa ya sa a gaba ba, a karantarwa tare da ba wa mutane tarbiyya, tare da ɗora su da yi musu saiti, da nuna musu abin da zai kyautata rayuwarsu da abin da in suka yi zai lalata musu rayuwa. Mai nunawa a ilmance, mai nunawa kuma a aikace, yana yi a karance sannan kuma a aiki ana ganin wannan tattare da shi. Za mu ga a cikin maganganun magabata da suka yi wajen fito da kalmar ma'anar kalmar rabbani, za mu ga sun ambaci sifofi daban-daban waɗanda ake so duk wanda zai cika wannan, zai kai ga wannan mataki ya cika waɗannan sifofi. Na farko ilimi. Na farko ilimi, mutum ya zama yana da ilimi, ilimi na gaske, ba wai ilimi jigari-jigari ba, a ilimi na gaske, ilimin da yake tattare da karatu da karantarwa, yana karatu yana karantarwa.
Sannan na biyu, shi yasa suke cewa fuqaha. Al-fiqhu fi din shine zurfi wajen sanin addini, kai ilimi mai zurfi cikin addini. Ma'rifatu daqa'iq al-ilm shine al-fiqh. Ce al-fiqh da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Hadisin Bukhari na Muawiyah ibn Abi Sufyan radiyallahu ta'ala anhu. Nabi ya ce man yuridillahu bihi khairan, wanda duk Allah ya nufi alkhairi da shi, to zai bashi ilimi mai zurfi na addini, zai tazarto yana da ilimi na addini mai zurfi, to Allah ya nufe shi da alkhairi. To wannan sifa ta farko ita ce sifar, wato wannan ita ce sifar farko ta rabbani, al'alimin rabbani, malami na Allah, ya zama da mai ilimi ne. Shi yasa a cikin ayar ya ce ba kuntum tu'allimul kitaba wa kuntum tadrusun. Sifa ta biyu ita ce wato aiki da abin da ya karanta, aiki da abin da ya karanta. Malami baya zama malami na gaske, malami na Allah, sai ya zanto mai aiki. Shi yasa zamu ga a cikin maganganun wasu daga magabata tabi'ai da suka yi fassarar ayar, sun fassara rabbani da al-atqiya, al-ulama al-atqiya, malamai masu takawa. Takawa shine aiki da abin da Allah ya umarni da shi da barin abin da Allah ya hana. Don haka malamin da ba aiki da iliminsa ba zai cancanci wannan kalma ta rabbani ba, malami na Allah. Sannan sifa ta uku ta ce sifar karantarwa, karantar da mutane abin da ya sani na ilimi, ɗora su akan wannan tafarki na karatu na ilimi. Wanda ya sani amma baya karantarwa, to wannan ba zai shiga cikin wannan sifa ba. Saboda haka duk iliminsa in ya zanto ba a amfana da iliminsa, to da ba zai cancanci wannan kalma ta ilimi ta rabbani ba. Ba ita ce annabawa suke kwaɗaitar da mutane su zanto kamar haka ba, kunu rabbaniyina. Suna kwaɗaitar da mutane su zama masu ilimi, masu aiki da ilimi, su masu karantarwa. Shi yasa aya ta ce ma kuntum tu'allimuna alkitaba, da kuke karantarwa. Sannan sifa ta huɗu shine suna wato alhukama, su ne masu hikima, masu hikima. Za ga cikin zuwa ta hukama, Ibn Abbas ya faɗi wannan, Sayyidina Ali ya faɗi wannan. Su ne wanda suke wato suke ɗauke da hikima, ba sa yin abubuwan su haka gaba gadi ba tare da tsayawa a lura da abin da ya dace ba. Ba sa yin abubuwan su da ragamza da hayaniya da hargowa. Suna ƙoƙarin yi wa mutane saiti cikin hikima, cikin salo mai daɗi. Wa qulu lin-nasi husna. Kamar yadda Allah ya nuna haka ya kamata a yi wajen da'awa, wa ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hi ahsan. A duk matakin da zaka yi da'awa, to ya zama ka bi hanya wacce take mai kyau, ka bi hanyar hikima, isar da saƙo cikin salo na ilimi tare da bada dalilai akan abin da ka gamsu da shi. Wal hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani. Zama ala basira, abin da duk kake ƙoƙarin dora mutane akan sa, kake ƙoƙarin jawo hankalin mutane akan sa, abin ne da ka karanta shi da hujja. Wanda shine hikima, abin da karanta shi da hujja, ka karanta a littafin Allah ko a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko abin da malamai suka yi ijma'i ko wani abin da ka tabbatar da cewa akwai hujja karfa ta addini a kansa. To wannan sifa ce ta hikima, ɓangare ne na hikima. Sannan isar da saƙon cikin salo mai kyau, cikin salo mai kyau shine al-mau'izatul hasana, wa'azi mai kyau. Wa'azi shine umarni da hani, shi ake cewa wa'azi. Kai umarni kai hani, ka ce ayi kaza a bar kaza, ayi kaza ayi kaza, wannan shine wa'azi. To ya zama kana umarni ta hanyar da take mai kyau, sannan kana hani ta hanyar da take mai kyau. Ba kawai ka zama mai wa'azi ba, a'a, ka zama mai wa'azi, kyakkyawan wa'azi, wa'azi mai kyau wanda zai isar da saƙo ba tare da cin mutunci ba, ba tare da tsokana ba. Wannan sifa ce daga cikin sifofin al'alimin rabbani, ya zama mai hikima, mai isar da saƙo. Sannan kuma idan ta kama sai ya yi musanya, wato musanyen yawu da wani, ya tattauna da wani akan wata mas'ala, shi ne aljidal, ka faɗa in faɗa, ka faɗa in faɗa, to ya zama billati hi ahsan. Anan ba hasan ake nema ba ma, billati hi ahsan. Saboda yayin da ake jidali, to lokacin jijiyar wuya takan tashi, kuma kowa yakan so Ya ga cewa shi ya nasara. To a nan ya zanto kalmomin da za ka yi amfani da su ma sun fi ma zama mafiya kyau fiye da wanda za ka yi amfani da su wajen wa'azi. Lokacin da kake wa'azi ba da kowa, wato ba wanda zai ce da shi kake, in daman can ba da shi ɗin kake ba, kana maganar ka ne, duk wanda zai saurare ka saurare ka, amma baka ce da wani kake ba. Sai wanda ya ji abin ya faɗa a kansa ya ce to ko ni yake nufi, amma dai kai baka faɗa ba. To kaga a nan ana son ka faɗi magana mai kyau. Qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna shaytana yanzaghu bainahum. Shi ɗaya yana nan yana sai ya samu ƙofa, ya samu kafa dan ya kawo tunziri, ya tunzura tsakaninku. To yana so ya ji kayi wata kalma mai kaushi, mai zafi, ko kayi wani shagube da cin mutunci da abin da, to a lokacin kuma sai ya samu ƙofa kuma sai ya rura wutar fitina. To in ana tattaunawa ka faɗa in faɗa, to a lokacin an fi buƙatar ma ka ƙara tsabtace kalmominka, ka ƙara tsabtace jumlolin da kake amfani da su. Yau jadilhum billati hi ahsan. To wanda duk yake al'alimin rabbani, malami na Allah, yana kula da waɗannan sifofi, yana kuma siffantuwa da su, sannan yake zama malami na Allah. Wannan irin malamai da suka haɗa irin waɗannan sifofi su suka yi ƙaranci a duniya. Al'ulama'ur rabbaniyuna ba su suka yi, akwai ilimin za a iya samun sa, amma a same shi tare da tarbiyya shi ko ba kowa yake samun sa ba. Irin wannan samun ilimi tare da tarbiyya ya kasance ta hanyar lizimtar malamai da karatu a ƙarƙashinsu, tana ake samun ilimi tare da tarbiyya. Amma duk wanda zai wa karatu hawan kawara, ya dinga zuwa wa ilimi ta sama, ba kamar da cewa atul biyuta min abwabiha ba. Ke zai riƙa durowa ilimi ta sama ta windo. To wannan galibi na farko ilimin zai masa wahala wajen samun ilimin, zai yi ta shiga, wato zai ta shiga zai ta samun zamiya, zai ta hawa matsabbat, zai ta shiga wani surbukiya wanda zai kasa fita daga cikinta. Ya zo littafi yana san yana fahimta, alhalin ba fahimta ke ba, ko yana karantawa yana san maganar a nan ta ƙare, nan ilimin ya ƙare, alhalin ko fara ba a yi ba. Domin yawanci akwai waɗanda suke ya shiga kasuwar Kurmi ya ci karo da wani littafi, ya ɗauko ya zo buɗe, ya ɗan ga wasu abubuwa suka ba shi sha'awa, sai ta an gama magana a nan, sai je hau mimbari kuma ya taɓa ɓatu, yana yi yana cika baki, yana an zo gansa an gama magana. Ko ba haka ba ne, wataƙila yanzu ma aka fara wasa farin girki, ba inda ya je, amma je yake kamar an zo matuƙa, an zo makura, an gama. Ko wannan littafi ne ƙwaya ɗaya a wajensa, bai ma gama gane shi ba. To kaga wannan ba ta yadda za a samu tarbiyya. Shi yasa suke cewa mutumin da ya fara karatu ya shiga littattafai, ya fara da littattafai irin su Ibn Hazm al-Andalusi, ce to zai wahala ka gan shi yana girma malamai, saboda zai zo ya samu a cikin littafin ana malamai wasan karan mahaukaciya, ana iya jefansa da kowane irin kalma, kafirta su ne kawai ba a yi, a wada a jefe su da wauta da jahilci da gabanta da waye, duk akwai irin wannan. Shi Ibn Hazm lokacin da yake wannan akwai dalilansa da suka ja masa haka. Kai kuma wannan matashi da ka ɗauko dungo littafin baka san me ya faru ba a rayuwar mutumin nan da har ya zama mai zafi haka, baya yi wa Abu Hanifa da sauƙi, baya wa Maliku da sauƙi, baya to sai ɗauka ai haka salon ilimin yake, shi ma haka ya dace riƙa yi.
Haka da an saba masa sai ci jefa mutane da jahilci, duk jahilai ne, ba san kawai ba, ku zo in karantar da ku, ku zo in koya muku. Ba haka ake ba. To ba a samun irin wannan ilimi wanda yake tattare da tarbiyya sai an zauna da malami. A nan ne za ka samu ilimi tare da tarbiyyarsa. Yadda mahaifiyar Imam Malik take tura shi zuwa ga Rabi'at ibn Abi Abdurrahman, Rabi'at ar-Ra'i, ce ka je ka koyi ladabinsa, tarbiyyarsa kafin ka koyi iliminsa. To waɗannan su ne sifofi wanda suke tabbatar da mutum yana ya cancanci wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine a'zamu murabbin waqa'a fil qawli. Ba a taɓa yin a duniya wanda ya iya tarbiya ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda ya kai shi iya tarbiya. Tarbiya kuma da uslubi daban-daban daban-daban. Shi yasa wanda ya zo yayi magana a sallah, Hakim ibn Muawiya, Muawiya ibn Hakim, afwan, Muawiya ibn Hakim as-Salami, bai magana a sallah, sabai suka yi masa ca, suna ta hararsa, suna ta dukan kan yayi shiru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama sallah ya ce wallahi ma nakaharani wala naharani, bai kyare ni ba, bai daka min tsawa ba, bai ba abin da ya ce min sai ce sai cewa da ni sallah bata dace da maganganu na mutane ba. Sallah an shar'anta ta ne domin karatun Alkur'ani da ambatan Allah. Ya ce to tun da Allah ya ji ban taɓa ganin wanda ya iya tarbiya ba kamar sallallahu alaihi wasallam, ban taɓa ganin malami kamar sa. To kaga irin wannan ba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai wannan. Ana zaune cikin sahabbai, wani ba kauye ya shigo masallaci ya koma gefe ya tsula fitsari. Sahabbai suka yi ca a kansa, ya kwale gaban su yana fitsari. Zai ce ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, suka rabu da shi har ya gama. Sai da ya kira shi, ya sa aka kawo ruwa aka zuba a gurin, ya kira shi ya ce to wannan guri guri ne an yi shi dan sallah da abin da ba a yi shi dan ƙarƙa fitsari ba. To in wani ne a yau shi ne ma zai ce wa ɗaliban, kuna gani, kuna saboda kun zama ba ku da amfani. Wani kawai wanda ya zo na muku fitsari amma ku zura masa ido ba da zai ɗau mataki. Shi zai fara zuga su, in ba su yi ba ma har ya ta faɗa. Amma da waɗanda suka tashi za su hana shi fitsari, annabi ce ku bashi, suka bashi har ya gama fitsarinsa. Ya kira shi ya koya masa, ya ce ba haka ake yi ba, nan kaza kaza kaza, shikenan an wuce gurin. To haka ba aiki sallallahu alaihi wasallam yake. Cikin sahabbansa za a zo wani ba kauye zai zo ya ta faɗi maganganu a kansa, annabi ya hana kowa ya tanka masa. In wani abu ya nema, annabi ya ɗauko ya tashi ya shiga gida ya ɗauko ya bashi. Sahabbai suna gani. Da ƙarshe ya dawo yana ta yaban annabi, yana ci shi bai taɓa ga mutum irinsa ba. Saboda haka babu rabbani irinsa. An ce mun lokaci yayi, insha Allah a karatu na gaba za mu ƙara bayani akan wannan. Abin da muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.